Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Boyayyar Ƙauna, kashi na 27 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Zama ce tana sauke ajiyar zuciya, ta ji maganar Umma tana cewa har kin dawo. A zatanta ta yi bacci, tuni kunya ce ta kama ta, ta yi ƙasa da kanta tana ba wa Umma amsa. To ki kwanta da wuri don gobe diyar babban ki Sakina za ta zo, sai ku je kasuwa. Abinda babu a kayan kicin ki karo, don kayan ɗaki Alhaji babba ya ce zai yi. Ta bai baki ta alamun shagwaba, sannan ta ce, kai Umma, wadan Allah tare wannan da wuri haka ba ɗan jan lokaci. Tashi Umma ce daga kwanciyar da ta tana kallon saitin Sajida kafin ta furta kalmar. Wanda irin magana kike? Duk irin dattakon da halaccin da Alhaji ya mana, har da wani umarni da zai ba da mi mishi musu? Ya ce nan da sati guda zaki tare, dole ki tare ko kin shirya ko baki shirya ba, munafukar banza. Umma ta faɗa cike da jin haushinta, saboda ba ƙaramin kular da ita Sajida take ba idan ta yi wata wautar kamar karamar yarinya. Umma ki ya haƙuri, na ga kamar ranki ya ɓaci. Dama da an bari ko dan da ƙarshen wata ne kafin nan mun yi albashi, sai na ƙara haɗa wasu kayan ko? Ta faɗa muryar ta can ƙasa. Ba ma buƙatar shirin ki tunda kika san ki ɗauki kafa ki je wajen shi har ku yi abin da kuka yi. Ba mu farga ba, to tabbas aka bar ki sai kin haihu a gida. To abin bai yi kyau ba, magulmata daga ke har shi. Ku je can ku karata. Kuma insha Allah da gobe za ki so mu shiga ruwan lalle, saboda abu ya zo a gurguje, babu wani gyaran kirki da muka yi miki. Umma ta faɗa tana dariya. Kai Umma, lalle kuma? Sajida ta faɗa tana rufe fuskarta kamar Umman tana kallon ta. Eh, ai lalle sirrin shi yana da yawa, matuƙar mace za ta dinga shiga cikin ruwan lalle samfarera wanda ba a tankaɗe ba, bayan an dafa an tace, to za ta yi mamakin yadda zai gyara fatarta da kuma jikinta. Ya zama dole mu yi gyara. Ai Sajida, mijinki yaro ne, gashi sana'ar shi ta mata ce. Bana ce idan kar ya yi miki kishiya ba, a'a, ko da zai auro mata 1000 ya zama na kece a saman su. Umma ta faɗa tana komawa kwanciyarta. Na fahimta Umma, wato gyara yana ƙara martaba a wajen miji. Ta faɗa da alamun rashin sanin hakan a tare da ita. Tashi Umma ta tsam sannan ta dube ta ƙwarai. Gyara yana saka mace ta kima a wajen mijinta, ko da ta shekarun da ta tsufa ne, muddin za ta gyara to mijinta yana liƙe da ita, domin su maza ba sa tsufa a wannan ɓangaren. Uwa ba tsafta wadda ta kama tsaftar jiki sabo da lungu da ta muhalli. Ya zama na koda yaushe kina cikin tsafta da kamshi. Bakinki ya matarki jikinki, sannan gidanki ya zama koda yaushe kalkal, babu kazanta, sannan banda yawan roƙon shi, domin roƙo yana karyar da kima a wajen miji. Ba ma miji ba, ko ma waye baya son bani bani. Shi yasa zan roƙi Ahmad da kar ya raba ki da aikin ki, saboda sana'a tana da matuƙar muhimmanci. Sannan banda kai masa ƙarar dangin shi ko mahaifiyar shi, domin kai ƙara yana kuncewa mace kima a wajen miji tare da raini. Ko mai suka yi miki, ki haƙuri ki jure, wata rana zai zama labari. Abu na gaba kuma insha Allah ina ji lokaci yayi da zan miki kwatancen sanin da nema a unguwa da garin mahaifinki, sai ku je ki gano su da aurenki da kimarki kamar yadda na ɗauki alƙawari. Umma ta faɗa tana komawa ta kwanta. Kuka ne ya towa Sajida na misin ɗin ummanta, komawa ta saman gado ta kwanta, ta ja bargo ta rufe jikinta ruf tare da sanya hannu ta kashe hasken, tana auna maganganun Umma wadda ta riƙe a zuciyarta. Maganar Umma ta kuma ji daga kwanciyar da take. Sajida, kunya adam mace ce, kunya darajar mace ce, kunya kimar mace ce, amma akwai inda kunya ba ta da amfani a yi ta, shine wajen kula da miji da bashi haƙƙin shi. Ina son ki cire kunya, ki kula da mijinki, ki kula da dukkan lamuran shi. Ya zama na ko da ya fita gaggawa yake dawo gida, ba sai na lissafa miki abin da namiji yake so ba. Ke da kanki zaki fuskanci abin da yake so, sai ki amfani da salanki na kisa na ya mace da Allah ya baki ki faranta mai da shi. Da fatan kin fahimta. Limshe idanuwa ce tana auna maganganun Umma wanda duk suna kan layin gaskiya. Tabbas ya zama dole ta miƙe ta kula da mijinta tunda dai aikin gama ya gama. Yanzu Ahmad ya zama nata. Jin alamun numfashin Umma ya bata tabbacin Umma ta koma baccinta. Kasancewarta mara wuyar bacci. Murginawa ce ta miƙa hannu ta ɗauki wayarta tana duba lambar shi kamar jira aiki ta ɗauki wayar, nan da nan wayar ta soma ringin. Da sauri ta danna ta ɗauka saboda kar ƙara ta farkar da Umma. Murya cin cikin makoshinta ta furta, assalamu alaikum, barka da dare. Ya akai?
Daga wajen Ahmad, wanda tunda ta gudu yake jin haushinta, kuma yana kwance akan gado idanuwan shi a rufe. Amsa mata sallama yayi, "Amarya mai gudun ango, yanzu dan Allah kin mun daidai kenan?" Limshe idanuwa ta cike da salon jin hankali ta ce masa, "To ba kai ne ba?" Ta faɗa tana wani taɓe baki kamar za ta yi kuka. "Ki zo dan Allah, sanyi nake ji." Ya wani faɗi maganar yana jan numfashi kaɗan. "Ni na fa kwanta, ka ganni ma cikin bargo." Ta faɗa tana kashe wayar daga baki ɗaya, saboda idan ta tsaya tabbas Ahmad zai mata illa. Kudunduna ta yi ba tare da bata lokaci ba, bacci ya kwashe ta mai cike da wani irin daɗi mara misaltuwa, wanda ta jima ba ta yi irin wannan baccin ba. Tsaki ya ja kasa kasa yana ayyana abin da zai mata, wanda da kanshi da kanta za ta neme shi ido rufe. Sun jima suna tattaunawa da yaya Munir akan yanayin hannun shi. Da 'yan kwanakin nan za a cire bandejin da ke jiki kafin su fara kan maganar aikin gidan shi. Mene ya saura a gidan Ahmad, saboda lokacin da Alhaji ya ɗiba kamar yayi maka kaɗan, cewar yaya Munir yana kallon shi cike da kulawa. Shafo kan shi ya kamar yadda hakan ya zame mishi al'ada a rayuwar shi. Kafin ya ce, "Babu wani aiki fa, tiles kaɗai ne ba a gama ba. Na waje ne fa, shi ma su Abdul suka ce za su haɗu su yi." Murmushi ya Munir ya sannan ya ce, "Ba fa na son zurfin ciki, idan da wani abun ka faɗa, kai ma kana mana, mu ma ya zama dole mu mayar da alkhairi da alkhairi." Nan ɗin ma murmushi ya tare da jin daɗin yanda 'yan uban suka nuna mai so da kulawa wanda 'yan ɗakin su ba su nuna mai ita ba. "Wallahi ya Munir, ba wani aikin da ya saura. Ka san mu 'yan group ɗin mu, aikin gidan duk wanda ya taso, mu da su Awilo nawa ni da su Awilo na ne tare muke haɗuwa mi dan aikin shaguna ma kaga tare duk muka yi na zuro ɗin na, amma wallahi idan bikin ɗaya daga cikin mu ya tashi, kaga mu za mu yi mai komai, hatta kayan abinci mu za mu haɗa mai. A yanda muka tsara kenan. To kaga Awilo ne ma kaɗai yake ya kai kuɗin aure, tuni ma an gama masa ginin shi. To sai nawa da ya zo babu zato, duk da dama kaga ina ginin, yanzu suna saka tiles ɗin shi kenan. Lefe ma yau na ji Mama Binta na cewa za su kawo kayan ɗakin ta, kuma na ji Alhaji ya ce zai yi, kuma dama ni na so ne mata. To abin ya kure, ba kuɗi a nuna, duk hidimar shaguna ta cinye su. Dan yanzu haka account ɗina bai fi 2,000 ba. Ya faɗa yana dariya ba tare da ya damu da abin da ya faɗa ɗin ba. Tausayi ya ba wa Munir ba kaɗan ba. Ahmad yana da wadatar zuci. Kullum zai ci da gida, ya yi hidimar gida. Bayan sallamar ma'aikatan shagunan shi, shi yasa kuɗi bai fiye zama mai a hannun shi ba. Sai dai kuma kullum a cikin buɗi yake, baya rasa, saboda yana ba da su ta hanyar da ta dace. Karka damu, dole mu ma mu yi tamu hidimar, saboda haka ni na ɗauki nauyin ka maka kayan abincin, saboda idan biki ya zo dama angwaye sai a sulo. Murmushi ya tare da cewa, "Kai yaya, kana fama da iyalai, da dai ka bari duk su Mujahid za su haɗa." Ɓata rai yaya Munir yayi, "Ka ci gidanku, ni zan baka abu ka ce a'a, sai dai ko idan ka raina ne." Murmushi ya kuma saki sannan ya ce, "A'a, ban kai wannan matsayin ba." Dariya shi ma ya Munir din ya kafin ya ce, "Muna maka fatan babban nasara da ɗaukaka a rayuwarka." Can ƙasar ran shi ya amsa da amin, sannan suka jero har bakin ƙofar gida. Shi Munir ya gaba, shi kuma Ahmad ya gida. Ɗakin shi ya koma bayan ya kammala azkar ɗin shi na safe. Gado ya haye tare da ƙara kiran wayarta. Wannan karan a buɗe take amma bata ɗauka ba. Tsaki ya tare da kashe wayar shi baki ɗaya koma baccin shi. Ko da ta farka da asuba yi sallah ta yi ta zaman lazuminta, wanda lokaci zuwa lokaci dama tana kin komawa bacci idan ta yi sallah. Wajen 7 ta tashi bayan ta kammala komai ta azkar ɗinta. Kicin ta fada ta ɗora musu ti, sannan ta dawo ta shiga wanka wanda ta shi da ruwan ɗumi. Bayan ta fito a gurguje ta shirya cikin uniform ɗinta na aiki, ta koma kicin ɗin ta juya ruwan shayin wanda ya tafaso, sannan ta ɗan soya kwai. Sai da ta kammala komai cikin tsanaki sannan ta nufi ɗaki ta ɗauki jaka tare da wayarta. "Umma, na tafi," ta faɗa wa Umma da ke zaune. "Ina kenan?" Umma ta jefo mata tambayar. "Wajen aiki, saboda na makara, kuma yaushe rabon da na je. Kin ga kasu kore ni. Abinka da private." Sakin baki Umma ta cike da mamakin wata Sajida. "Babu ruwana, ke da mijinki. Ke ba ma za ki ba, ko me za su yi su yi, kira waya ki sanar da an ɗaura miki aure. Ba na ce miki Sakina za ta zo yau ba? Umma fa, ki yi abin da na ce miki," Umma ta faɗa cikin bacin rai. Babu yanda za ta yi, haka ta hakura ta cire uniform ɗin nata. Ta hau fishi haka ta zauna a falo. Ko karin ma ba ta ba, duk haushi ya cika mata zuciya.
Wajen 12 Sakina ta karaso gidan. Bayan sun gaisa, Umma ta ce ta kira Ahmad da sanar mai za su fita. Ɗaki ta shiga ta ɗauko hijabi, sannan ta ce wa Umma ta faɗa mishi. Haka suka ɗunguma suka fita kasuwa, wadda suka yi siyayya mai yawa. Daga nan gidan su Rabia suka wuce. Alhamdulillah, kamar yadda Hajiya Binta ta yi alƙawari kuwa ta cika shi, domin ƙarfe 1 daidai ‘ya'yanta mata suka shigo gidan a motar ɗanta da ya tuko su. Direct barin mama suka nufa. Akwatuna guda takwas masu kyau da tsari, cike da kaya na lefe suka sauke. Nan da nan gida ya cika da yanwa domin ganin lefe. Ko da aka aika wa Hajiya akan za a kawo su nan ɓangaren ta, cewa ta yi ba ta buƙata. To a nan barin mama aka ajiye kayan, kowa na zuwa yana gani. Shi kanshi Ahmad da ya ga lefen ya jinjina wa kanwar mahaifin nashi, ko da yake dama ai su gwanaye ne wajen zumunci. Daga nan barin Hajiya ya leƙa ya tarar da su Husaina zaune tana bawa ‘yarta nono. Bai ko dube ta bai juya yana gaida Hajiya. Yana ƙoƙarin tashi ta ce mai ga abinci nan. Da mamaki ya ce mata waye girkin, saboda abin ya bashi mamaki. Ya san ‘ya'yan gata ba girki suke ba. Ba shi amsa ce da cewar ita ce ta yi. Kada kan shi ya fice yana furta ya koshi, alhalin fa bai ci komai ba. Juyawa Hajiya ta tana kallon Husaina, kin gani ko? Wallahi sun juya mun kan ɗa. Murmushi Husaina ta yi kafin ta ce rabu da su Hajiya, su Hafsa kaɗai ma sun ishe ta. Da wannan ƙudurin Husaina ta kwantar mata da hankali. Kai tsaye barin Umma ya nufa, dama ya yi wankan rana, sanye yake da shadda dark blue, ɗinkin zamani wanda ya ƙara mishi kyau da annuri. Tura ƙofar falon ya tare da sallama a nutse. Umma ta amsa mai cikin kulawa sanin muryar shi da ta yi. Har ƙasa ya durƙusa ya gaishe ta kafin ya zauna a ƙasan kafet ba tare da ya kuma magana ba. Idanuwa ya zuba ƙofa yana kallon ta inda za ta fito. Ni ma dai Ahmadu na ga shirin ta yawa, ko go-slow ne ya tare su ne? Umma da ta jefa mai tambayar babu zato. Su waye kenan? Ya faɗa cikin rashin sanin tambayar tata. Sajida da Sakina mana, sun je kasuwa ƙarasa sayayya kayan kicin ɗinta. Ko baka duba lokacin da ta fita ba? Na ga shirin nata yawa. Na ce ta gaya maka kuma ta ce ta faɗa maka ko? Shafo kan shi ya cikin takaici ya dubi Umma kamar zai kuka. Yanzu da yaron cikin ta tafi kasuwa, wani kayan kicin ko me ma za ta samu, ai tunda ta same shi. Umma, ni bata faɗa min ba gaskiya, kuma bata kyauta ba. Tana da larura, bai dace ta je kasuwa ba, kuma ni bana son mace da shiga kasuwa. Tafi Umma ta wuri tana salati, bata faɗa maka ba, dan Allah ka haƙuri, to za ta zo ta same ni. Ran shi a ɓace ya ma Umma sallama yana tafe yana neman layinta. Ta jima tana ringing kafin ta ɗaga ba layi ya hauyi mata kamar ba shi ba. Sannan ya ce ya bata nan da minti 10 ta dawo gida. A gaggauce suka fito daga gidan su Rabia, gabaki ɗaya hankalinta a tashe yake. Yau Ahmad ya nuna mata true colour ɗin shi na rashin daraja. Haka suka taho gida duk jikinta a sanyaye. Ko da suka shigo gidan an kawo wa Umma kayan lefe. Ɓangaren ta Sakina ce ta nufi wajen kayan, ita kuma tana bedroom tana amsar fadan Umma, sannan ta ce mata za ta je ta bashi haƙuri. Jikinta da a sanyaye ta nufi ɓangaren su. Da yake ta san ba zai fita ba tunda yana jinya, tura ƙofar ta hankali ya juya baya yana waya. Bai san da shigowar ta ba, ta ji yana cewa ba za ka gane ba Mujahid. Ka san Allah ban da kuɗi fa. Kai yawa taƙaice ma har yanzu ban karya ba, bana jin cin abincin gidan. Ga aljihuna babu ko sisi. Rike handilin ƙofar ta tana kallon shi cike da tausayi, ta san bata kyauta ba. Wannan duk dutinta ne, ta yaya bata haɗa mishi breakfast ba? Ta fita sannan kuma ta fita bata tambaye shi ba. A hankali ta karasa gaban shi, gwiwa ta tire a gaban shi, ta sanya hannu tana balle mai boturan gaban rigar shi. Singiletin shi ta fito waje. Farakar har yanzu yana waye shi ba tare da ya kula ta ba. Hannu ta kai saman gemun shi ta ɗan ja gashi kaɗan. A cikin dabara ta janye wayar ta katse tana narke idanuwanta. Yallaɓai ka yi haƙuri, na yi laifi, ba zan ƙara ba. Ta faɗa tana haɗe hannayenta waje ɗaya. Cike da mamakin kanta, wai yau Ahmad take zubewa tana mai tai mai laifi tana ba shi haƙuri. Kau da kanshi ya gefe yana mai ɗan haɗe ran shi kaɗan kafin ya ce tashi ki je, ya wuce. Tashi ce ta tsaya a kan shi, duk ta ji babu daɗi. Na baka kuɗi, na baka kuɗi, ina da kuɗi na. Ko na ma baka duka albashi na. Saboda na daɗe ma ban taɓa su ba. Ɗagowa yana kallon ta, bana buƙatar kuɗin ki, ko kin gane kama da lusar namiji wanda mace za ta bashi kuɗi? Ya faɗi maganar cike da jarumta. Girgiza kanta ta yi alamun a'a, ki je don Allah, kin kyauta, na gode.
Jikinta ne ya haurawa, ba ta son ta ga bacin ran shi a yanzu, lallaba shi za ta yi saboda ba ta son haɗa mai tension biyu, domin ta san ko me yake yi domin ta ne. Da sauri ta dawo kusa da shi ta riƙe mai hannu. Cike da bacin ran abin da ta sa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, na tuba, ba zan ƙara ba," ta faɗa murya can ƙasa. Yana jin abin da ta mai, ta riko hannun shi, da ƙarshe kuma cinyar shi ta hau. Amma ya sha kunu ya fumfurus kamar baya ji a jikin shi. "Dan Allah ki tashi ki tafi. Dan kin raina min hankali, jiya kin kashen waya da asuba na kira baki ɗauki kirana ba. Yau kuma kin fita babu izini na, to ni ba zan ɗauki raini da wulakanci ba saboda kin raina min hankali. Shine zaki zo kina wani tattaba min jiki. Wato saboda kin maida ni mayan ki ko? To na hakura da abin da kike min ruwan shi. Ki je ki jika abin ki ki sha, kin gani? Ga mata nan kala kala suna bina, ba ke kadai bace mace." Ya faɗa mata hakan cikin sanya kular da ita. Aiko ta kai kololuwar kololuwa kololuwa, da sauri ta tashi daga jikin shi. Yana ƙoƙarin tashi ta riga shi a guje, ta ɗauki wayarta har tana tuntube ta bar mai ɗakin cikin kukan takaici da ya kunsa mata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.